Wata ƙungiya ta zargi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da neman haɗa kan 'yan majalisar tarayya na jam'iyyar NNPP domin caccakar Bola Ahmed Tinubu. Ƙungiyar mai suna Progressive League of Youth Voters ta ce Kwankwaso ya ɗauki matakin ne kan zargin hannun Tinubu a rigimar masarautar jihar. Shugaban ƙungiyar a Najeriya, Ambassador Abdul Usman Sha'ibu, ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da Legit ta samu a ranar Litinin 1 ga watan Yuli na 2024. Ƙungiyar ta zargi Kwankwaso ya rubuta takardan ga duk 'yan majalisun NNPP domin ƙaddamar da shirin da zarar an dawo majalisar. Shaibu ya ce Kwankwaso na zargin Tinubu da hannu dumu-dumu a rigimar masarautar jihar Kano yake ciki a yanzu. Ya ce an rubuta takardan a ranar 24 ga watan Yunin 2024 ga 'yan majalisar NNPP a tarayya da kuma jihohi. Coordinator ya ce Kwankwaso a cikin takardan ya buƙaci membobin su fara ƙorafi a zaman majalisar Abuja kan zargin Tinubu da hannu a kan rigimar. Muna da tabbacin kan wasikar da Kwankwaso ya rubuta ga dukkan membobin jam'iyyar NNPP a majalisar tarayya. A cikin wasikar, Kwankwaso ya buƙaci su yi amfani da ikonsu wurin masawa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin tarayya kan cire hannu a rigimar masarautar Kano. Ya kuma buƙaci 'yan majalisar su goyi bayan gwamnatin jihar Kano da kuma Abba Kabir Yusuf, inji Abdul Usman Sha'ibu.